Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda ke ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Wani Yanayi, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Amma halin da take ciki sai nake ji ba zan bari zuciyata ta ci gaba da ɗora ni akan mizanin da ba zan ƙarashe saukarsa ba. Na yarda na amince zan bar Basma har abada. Zan sadaukar da soyayyarta zuwa ga wanda ruhinta yake so, don ba zan taɓa bari son da nake mata ya sa na cutar da ita ba. Sannan kuma na yi miki alƙawari taimakawa Basma don cimma muradinta ta hanyar addu'a insha Allahu. Samira ta kalle shi fuskarta cike da murmushi ta ce, "Lallai ba shakka ka cika jarumi da ba zan iya kwatancinsa ba. Na ji daɗi sosai da wannan zancen naka, kuma na yi matuƙar farin ciki da ka fahimci gaskiyar al'amarin. Lallai duk macen da ta same ka a matsayin mijinta to tabbas ta yi dace da miji na ƙwarai kuma abin sonta. Ina godiya sosai." Murmushi ya ce, "Idan wannan ne ba ki da matsala sistanmu." Ya ɗora da faɗin, "Yanzu ki shiga ki rarrashe ta don na ga ta yi fushi da mu sosai." "Ok, ba matsala," Samira ta faɗa. Nan suka yi sallama ya shiga motarsa ya zauna ba tare da ya ja ta ba. Ita kuma Samira ta shiga cikin gida. Ina rakuɓe jikin gadon Anty Lami. Dafa kafaɗata ta yi ta ce, "Yanzu dai ina so ki zo mu je soro, akwai serious magana da nake son yi da ke." Na haɗa rai na ce, "Ba na jin zan iya biyo ki, gudun kar a sake maimaita abin da kika aikata." Samira ta yi murmushi ta ce, "Wallahi da gaske nake yi miki, maganar tana da matuƙar amfani kuma ta shafi abin da kike da muradi." Sai da na ɗan yi jim kafin na ce, "Kin tabbata?" Gyaɗa mini kai kawai ta yi. Nan muka rankaya zuwa soro. Yana nan jikin motar shi inda ta bar shi, sai dai hannayensa suna cikin aljihu na wando. Murmushi ya yi kana ya ce, "Ƙaraso mana." Ban san me yasa ni ma kawai sai na ji na saki murmushi tare da ƙarasawa na ƙame a tsaye. "Har yanzu fushi ake yi da ni, ranki ya daɗe?" ya tambaya. "A'a," kawai na faɗa ba tare da na ƙara cewa uffam ba. Murmushi ya sake yi a karo na biyu kana ya ce, "Ina sake baiwa gimbiyar tawa haƙuri, duk da dai wani ya riga ya ɗauke mini ita. Sai dai hakan ba zai sa matsayinta a zuciya ya sauya ba. Amma har yanzu dai ina mai miƙawa ƙanwar tawa fatan nasara da sa'a a cikin wannan soyayyar tata." Ban san sanda na saki dariya ba cikin jin kunya. Na ce, "Samira ta gaya ma komai ko?" Na ƙarasa kamar na yi kuka, ina mai kallonta cikin tuhuma. Dariya ta kana ta ce, "To yaya zan yi? Na ga ya mutu a kanki, ke kuma sam ba kya lissafi da shi. Da a ce yana cutuwa ba gwanda ya san gaskiya ba ƙarara?" Ita ma tana mai maraicewa. "Shi kenan na ji, na gode sosai da ka fahimce ni, kuma ina fatan Allah ya baka wacce ta fi ni, amin." "Tun da kin ce Allah, amma ba don haka ba sai na ce ai babu, amma ga dukkan alamu addu'arki ta amsu." Ya ƙarasa yana mai murmushi. Ni dai ban bi ta kan maganarsa ba. Haka ita ma Samira. Nan muka yi ta shan hirarmu kamar mun jima da haɗuwa sosai. Kan ya yi sallama ya tafi. Ina kallo suka yi musayar lamba da Samira. Ni dai na yi dariya na ce, "Ku ci kanku munafunfun." Ban sake bi ta kansu ba tunda muka yi sallama da shi ya tafi. Ko da Samira ta shigo ita ma ban wani mayar da hankali na gare ta ba. Ni yanzu hankali na sam baya ga kan kowa sai na Sir Ahmad. Har yanzu zuciyata ta kasa samun sukuni.
Allah Allah nake gobe ta yi na shiga school ko Allah zai sa na gan shi ya zo. Samira ma da ta ce za ta yi mini bincike, ita ma ai aikin banza sai iskanci ma da take yi mini, gashi ban da lambar wayarsa, to in ma akwai na kira na ce masa me? Ji na yi kaina yana sarawa, na san ba komai ba ne illa yawan tunanin da nake yi wanda ni kaina ba zan iya hana kaina yinsa ba. Ba shiri na tattara kayana ba tare da na yi wa kowa sallama ba na wuce gidanmu. Ko zan sami sauƙin abin da nake ji. Iya kaɗuwa Sir Ahmad ya yi, don bai taɓa sanin iya zaman da suke da matar tashi ba ita ma tana cutar da shi. Shi da ya daɗe yana neman haihuwa sai ga shi Allah ya ba shi, amma a ce cutarsa ake yi, inna lillahi kawai ya shiga ambata. Mayar da durowar ya yi har takardun ya mayar da su tamkar ba a taɓa wajen ba. Ji ya yi kansa na mugun sara masa. Falon gidan ya dawo ya zauna. Yanzu daman duk tsawon shekarun nan da ya ɗauka ba shi ne ya haihu ba? Me yasa za ki ha'ince shi? Me yasa za ki mai haka? Ji ya yi zaman gidan ba zai iya shi ba, hakan ya sa shi miƙewa tare da zarar key ɗin shi ya bar gidan. Wayarsa ya janyo ya kira wani abokinsa akan idan yana nan zai zo. Karya kan motar ya yi ya ɗau hanyar gidan nasa, ko dai daidaita fakin bai yi ba ya fito daga motar zuciyarsa na tafarfasa da baƙin cikin abin da idanuwansa suka hango masa a yau ɗin. Lafiya dai man na ganka a gigice? Mutum da ke cikin falon ya tambaya. Ba tare da ya bashi amsa ba ya nemi waje ya zauna tare da ɗora kansa saman kujerar falon gami da lumshe idanuwansa. Ganin hakan ya sa bai kuma yi masa magana ba, sai ma ci gaba da danne-dannensa ya yi a wayarsa. Inda sabo ya ci a ce ya saba da halin da abokin nasa da yake shiga muddin wani abu na ɓacin rai ya same shi. Ko da Umma ta ganni a gida ba ta yi wani yunƙurin tambaya ta ba'asi ba, ni ma kuma ganin hakan ya sa na yi shigewa ta ɗaki tare da sa makulli. Ba wai bacci nake yi ba, idona biyu, haka nan zuciyata ita ma idonta biyu, domin kuwa ta shagaltu da tunanin halin da abin begen nawa yake ciki. Ganin tunanin zai yi mini yawa ya sa na miƙe tare da ɗauro alwala na hau sallah da neman agaji wajen Ubangijina. Ni dai na ce ma ba na buƙatar wannan cikin har yanzu ban shirya haihuwa da shi ba, don haka duk yadda za a yi please a zubar da shi, in ya so a min allurar shekara 3 gaba. Murmushi ya yi kana ya ce, amma kwanakin baya na sha sanar da ke cewa muddin aka kuma haka za ki iya rasa mahaifar gaba ɗaya. Ni wannan ba damuwata ba ce, ni haihuwar ce ba na so, har yanzu ban shirya ba, don haka a zubar kawai. Hajiya Karima, likitan ya kira ta da kakkausar murya. Ya kamata ki natsu fa. Dakata, ka ga ba wa'azi na ce ka min ba. Ka san me yasa na zo nan? Saboda kai ɗin ba baƙona ba ne, an riga an saba. Amma wallahi da ko ganina ba za ka yi ba. Yanzu ma in ba ka iyawa zan iya ficewa. A'a, ba ta kai ga hakan ba, zan yi miki, amma sai zuwa gobe, don injin ya sami matsala. Muna sa ran zuwa gobe komai zai yi normal insha Allahu. Ya san tabbas ko da bai mata ba, za ta iya zuwa wani wajen, to amma kuɗin da yake samu daga wajenta fa ba zai iya bari ya rasa su ba. Tsoronsa ɗaya ne, kada wata matsalar ta faru ta sanadinsa. Har yanzu kwance yake, sai dai ba wai bacci yake ba, idonsa biyu, sai dai bai jin zai iya yin ƙwaƙƙwaran magana. Ganin har yanzu idonsa a lumshe ya sa Huzaifa abokin nasa miƙewa ya nufi kicin. Duk da cewa gidan ba kowa sai shi kaɗai, don har yanzu shi ma auren ya ƙi zama, duk wacce ya aura bai samun tagari, sai zaman ya gagara ƙarshe dai sai an rabu. Amma a hakan ba za ka taɓa cewa ba mace a gidan ba, don ko da yaushe fes gidan yake, yana da mai aikinsa wanda kullum shi yake gyara mai gida idan ka ɗauke ɓangarensa da na iyalin nasa.
Girki kuwa shi yake dafawa kansa da kansa, tun bai ƙware ba yanzu ya riga ya gama iya komai. Kullum burin iyayen shi shine ya samu matar da za ta zauna da shi har ƙarshen rayuwarsa, duk da yanzu suna ta fafutukar haɗa shi da wata cousin tashi, sai dai shi sam baya son haɗin auren ma yanzu, shi baya so a cewarsa, gwara ya huta ya zauna ko ya ji sa'ida. Hannunsa ɗauke da cup na coffee ya fito daga kicin ɗin. Zama ya yi kusa da shi tare da faɗin, "Tashi ka sha wannan." Sai da ya yi kusan minti 7 sannan ya miƙe zaune tare da amsar cup ɗin. Cikin salonsa ya hau shan coffee ɗin tare da lumshe idanuwansa yana buɗe su. "Me ya faru?" Huzaifa ya tambaye shi cikin kwanciyar da murya. A hankali ya soma bashi labarin takardar da ya gani da kuma maganin da ya gani a bedside drawer na Karima, wanda hakan ya tabbatar da cewa na hana ɗaukar ciki ne, da kuma waɗanda aka zubar. Shiru ya yi na yawan wasu sakanni kan ya kalli aminin nasa ya ce, "Shi ya sa har yanzu na kasa yarda da wata mace. Ina ji dukkansu halinsu ɗaya, amma ni ina da shawara." Gyara zamansa ya yi ya ce, "Me zai hana ka ƙara aure?" A birkice yake kallon Huzaifan kan ya kau da kansa gefe ya ce, "Ban taɓa tunanin hankalinka baya jikinka ba sai yau. Muddin ka yi aure, ni ma zan ƙara aure. Duk da cewa mata biyu ba tsarina ba ne." Ya ƙarashe yana murmushi don ya san ya riga ya karya wa Huzaifa ƙudurinsa. Shi ma murmushi ya yi kana ya ce, "Ba ni ke da alhakin ƙara aure yanzu ba sai kai. Ya kamata ka yi tunani a kan maganata." "Ba tunanin da zan yi. Bacin ma a hakan wacce zan kalla na ce ina son ta da wannan shekarun nawa?" Dariya sosai ya ba wa Huzaifa kana ya ce, "Hey man, ai ko yarinyar ƙwaila ce ta kalle ka ba za ta kau da idonta gare ka ba domin tsananin." Ahmad ya ja tsaki ya jefo masa filon da ke gabansa. "Banza gwauro," ya faɗa yana mai shigewa bedroom ɗin na Huzaifa. Yau Monday, shiri nake tare da fatan Allah ya sa yau na ga sanyin idaniyata, don haka ko ta kan abin karyawa ban bi ba, haka na yi wa Umma sallama na fice daga gidan cikin zumuɗi da tararrabin abin da zan tarar. Ikon Allah, wai yau ni ce na riga kowa a hall ɗin, lallai ba shakka na yi kewar masoyi. Sai kusan 8 Samira ta iso, kallon mamaki take bi na da shi, kana ta ce, "Amma yau dai mantuwar hanya kika ko?" "A'a, gabas na manta na yo arewa," na faɗa ina mai haɗe rai. Murmushi ta yi kana ta ce, "Sorry, mayar da wuƙar." Ban ce mata komai ba har period ɗin Sir Ahmad ta yi, tun ina zuba ido shiru har ƙwalla ta cika idona alamar zan fashe da kuka. Kallo ɗaya ta yi mini ta kau da kanta ga kaina. Kusan awa 1.5 kenan muna zaune a hall ɗin babu alamar shigowarsa, gaba ɗaya ma ji na yi nake a takure, ban san ta yaya zan binciko lafiyarsa ba. Kamar daga sama na ji sallamarsa, wani tsayayyen numfashi ne ya fito daga bakina na sauke shi. Ido na bi shi da shi har ya hau kan chamber ɗin ya tsaya. Ko ƙiftawa ba na yi. Lecture ya fara mana, duk da cewa ni hankalina ma baya ga abin da yake yi. Ya rame ba wai can ba, amma tabbas ya faɗa. Me ya faru da shi to? Na tambayi kaina, sai dai ba ni da amsar nan, ban san kuma wanda zan tambaya ba. Har ya kammala aikin ranar ban san me ya yi ba, na ji dai yana cewa zai yi test gobe in Allah ya kai mu. Dab da zai fita ya juyo ya kalli sashin da nake. "Ke, ki same ni a ofis." Yana gama faɗa ya fice da saurinsa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.